A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yau Allah ya kawo mu gaban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yanzu muna cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da iba mu iko muka zo muka ziyarci ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna kuma da fatawa da za mu bayar ta siyasa. Magana ta gaskiya, maganar APC a Najeriya, wannan ya kamata duk ɗan Najeriya ya fita daga jam'iyyar APC ko kuma kada i jefa mata ƙuri'a, ba don wani abu ba. Na yi mamakin yadda wasu lalatattun malamai suka fito suke tallawai a zaɓi APC. Allah i wadaran naka ilalace.
To, wannan saƙo ne na raddi zuwa ga Ɗan Liti Kwamanda ko? Ɗan Liti Kwamanda, alhamdulillahi, ka zo da abubuwa guda biyu waɗanda ba za mu ƙyale ka ba. Na farko shine ɗirkeke bid'a da jahilci da ka aikata, zama cikin masallacin manzon Allah ka yi magana akan siyasa. Wannan ya nuna kai jahili ne, baƙin jahili da kiki kuma dabba. Dabba, ka rasa inda zaka je kai maganan siyasa, siyasa abin duniya, sai masallacin manzon Allah. To gane cewa wannan kuskure ne mai girma. Masallacin manzon Allah ba a gina shi dan magana akan siyasa ba, ma masallacin manzon Allah ba. Duk mutumin da ya zo masallaci cigiya, wannan a ce yaro ya bata ka zo cigiya, ba ma masallacin Annabi ba. Abinda hadisi ya koyar, in ka zo kana abuna ya bace, abinda ake cewa la radahullahu ilaika, Allah kar ya sa ka ga abin. Shine abin da addinin musulunci ya tabbatar. Amma saboda kai bakin jahili ne, ka zo masallacin manzon Allah, masallacin da babu abin da ake yi a cikin shi illa ibada, zikiri, salatin Annabi, la ilaha illallah, ka zo ka zo na kana maganar siyasa. To wannan ya nuna cewa kai bakin jahili ne, Dan Liti Komanda. Sannan kuma zancen maganar APC, APC ta maka riga, ta maka wando. Shugabannin da suka turo kama don ka yi bakan magana akan Bola Ahmed Tinubu ko akan jam'iyyar mu ta APC, APC ta musu riga, ta musu wando. Wannan irin rashin hankali naka da rashin control da rashin sanin ka'ida na siyasa shi yasa kwanaki ka hauro jihar Kaduna, ka zo ka yi maganganu na banza akan mai gidanmu, gwamnanmu, Alhaji Sanata Uba Sani. Aka samu waɗansu suka bibbige ka, suka kwakwaɗe ka, saboda har yanzu kai kana siyasa ne amma baka san menene siyasa ba. Yanzu Ɗan Liti Komanda, ka rasa inda zaka je kai magana, ka zo na kai magana akan siyasa sai masallacin manzo Allah. Taɓewa taka ta kai haka, lalacewarka Ɗan Liti Komanda, hatta kai ka je masallacin Annabi ka je ka zauna kana maganar siyasa. Masallacin da in kai sallah raka'a ɗaya a ciki ko raka'a biyu tana daidai da sallah raka'a 1000 a wani masallacin, ko fiye da haka ko ƙasa da haka. Amma saboda kai da ƙiƙi ne, Ɗan Liti Komanda, maimakon ka zo na masallacin kai ta salati, kai ta yaban Annabi, kai ta la ilaha illallah, sai ka zo ka zo na kana maganar siyasa, har kuma kana iya faɗa ga ka a masallacin Annabi saboda tsabagen daƙiƙanci. Cikin haraban masallacin Annabi, haraban ma bai cikin ƙwaryan masallacin Annabi ba fa haraba yake ba, cikin farfajiya, cikin ƙwarya, cikin asalin masallacin mazalla cikin yake zaune, amma yake maganar siyasa. To bari ka ji mu gaya maka, jam'iyyar mu ta APC ta fi ƙarfin jam'iyyar ku. Jam'iyyar mu ta APC ta fi ƙarfin ka. Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa mai adalci, ya fi ƙarfin ka. Political advisor Ibrahim Kabir Masari ya fi ƙarfin ka. APC ba tsaran ku ba ne. Kai duk karsa inda zaka je kai lalacewa ka sai cikin masallacin manzon Allah, Ɗan Liti Komanda, sai masallacin Annabi. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne raddi zuwa gare ka. Ba za mu yi magana akan Malam Sani Yahaya Jingir ba ne ko kuma ba shi kariya, ba dan shi muka yi wannan bidiyo mun yi ne dan ba masallacin manzon Allah kariya kuma ba jam'iyyar mu ta APC kariya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.